Kana gani ga sunan Nijeriya ne. Da Allah jama'a, gwamnati ka taimaka, gwamnati da Allah ke taimaka, a taimaka ba Allah ga kai su gidaje. Da Allah, da Allah ku taimaka musu, da Allah, da Allah ku taimaka, da Allah ni abuwai guda biyu ne da abin.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ina yi muku fata alkhairi. Dangane da na waɗannan bayan Allah da suke cewa a taimaka musu, a taimaka musu, a taimaka musu. Wannan gaskiya ne, a taimaka musu, amma gaskiya wannan phénomène kin abu ne wanda ya kamata a yi kokowa a kan shi, abu ne wanda ya kamata a hana répétition ɗin shi, abu ne wanda ya kamata a tsawata shi, abu ne wanda ya kamata a sa ido a kan shi, saboda mutanen ga, ku sani, suna ɓata ma ƙasarmu suna ne, suna ɓata ma kuma al'ummarmu suna ne, suna ɓata ma ƙasarmu suna, suna ɓata ma 'yan ƙasarmu suna. Mutanen ga suna nan. Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Wallahi mutanen ga idan aka zo a yi bincike, akwai waɗansu mutane mu muna nan ga Cote d'Ivoire, muna nan ga mun san su, waɗanda ba ƴan Nijar ba ne, ba ƴan Nijar ba ne, amma idan an ka zo an ka tambaye su takardu, sai su ce ba su da takardu. In an ka tambaye su ko ƴan ina na, sai su ce ƴan Nijar ne, kuma alhali ba ƴan Nijar ba ne, ƴan Najeriya ne. Ba ƴan Nijar ba ne, ƴan Najeriya ne. Amma duk wannan ba zai hana mu mu tsawata ma namu ba, waɗanda su namu ne. Mu tsawata ma namu waɗanda su namu ne. Wannan ya zama ɓannar suna. Kana iske su bakin titi sun kwakwanta, kana iske su bisa kai ga hanya, mutum ya taya shi, sun riƙe shi, sun kame hannu, suna taimaka mai, ka bani abinci in ci. Kuma akwai waɗansu yara waɗanda ya kamata a ce suna makaranta, akwai waɗansu yara waɗanda ya kamata a ce suna makaranta, sannan akwai waɗansu mata waɗanda ya kamata a ce suna gidajen aurensu ne. To shin su waɗannan mazan sun kasa riƙe suna hawa waɗannan samarukan matan, waɗannan budaren matan, ƴan matan suna hitowa wurin bara? Mazan su sun kasa riƙe suna, koko mazan su na ke aiko su? To wallahi ya kamata hukuma ta sa ido bisa kai ga mutanen nan. Hukuma ta sa ido bisa kai ga mutanen nan dan domin ganin cewa ta magance wannan abubuwan, wannan abu wanda ke ci muna tuwo a ƙwarya, gaskiya fi sabilillahi. Paske ba ta yiwuwa a ce yau ƙasarmu mai albarka, a ce yau wai 'yan ƙasarmu mata waɗanda ya kamata a ce suna wurin aure da mazansu, waɗansu ma maza da kansu masu ƙarfi, kan ganin wai yaro, mutum ya jajjaɓo yaro, wai shana neman bara. To wallahi ya kamata hukumar mu ta sa ido bisa kai ga mutanen nan, kuma hukumomin masu zama bisa kan iyaka, akwai aiki da ya same ku wani lokaci, kuma har da laihin ku ne. Kuna ke yarda waɗannan abubuwan su wakana, saboda kuna ke bari ana zakkuwa ana hucewa bisa kai gare ku. Kuna gani da an baku ɗan jeton da aka baku, shikenan, sai ku bari n'importe qui ya wuce. To wannan ya kamata a ce an sa ido bisa kai gare shi, kuma an yi ƙoƙarin dakule shi, tunda ba wani wanda zai hita bai bi ta iyaka ba. In ba za ku manta ba, hukumomi na baya da sun ka huce sun yi aiki bisa kai gare su, sun yi aiki bisa kai gare su, sun ka kwashe su, sun ka maishe su ƙasanmu, sun ka kwashe su, sun ka maishe su Niger. To me yasa yanzu da sun ka dawo ba za a yi musu haka nan ba? A sami haɗin gwiwa ga dukkanin hukumomin ƙasashen da suke cikin su, da cewa idan su an ka gansu a kame su, a tarda su wuri guda. Haba jama'a, ya kamata wannan a tsaida shi, a dakatar da shi, kuma haƙƙi shina ga al'umma, shina ga hukumominmu. Salamu alaikum.
Wata sabuwa, wata sabuwa. An ƙara tattara wasu gungun ɗaruruwan mutane 'yan Nijar, mata da yara ƙanana wanda suke yawace-yawace suna bara a ƙasashe. Wannan gungu da aka ƙara samu kwanukan baya da suka wuce, 'yan Nijar da ke Ghana suka yi gangama-gangama ta kuɗi, suka tara mutane, suka kira gwamnatin Ghana, suka ce don Allah ga kuɗi na mota a tattara 'yan Nijar a tura su su koma gida. Yanzu wannan kuma 'yan Senegal ne, an yi gangama-gangama an tara su, waɗanda suke yawace-yawace ne suna bara saboda yunwa da talauci. Wannan wuri inda ake ba da sadaka abinci ne, inda ake dafa abinci ana mababa marbarata waɗanda suke yin layi. Ka dubai tururu tururu in mutanen, yara ƙanana da mata.
Da ɗiyansu wa'anda kai ka ce wa'annan al'umma wasu irin al'umma ne? Wane ne shugaban wannan al'umma? Wai shugaban baya jin kunya a ce wa'annan 'yan ƙasar shi ne? Wai su 'yan Nijar ba su jin kunya a ce wa'annan 'yan ƙasar su ne? Masu yin mulki ba su jin kunya a ce wa'annan 'yan ƙasar su ne? Ɗiyan shugabanni da mata ba su jin kunya a ce wa'annan 'yan ƙasar su ne? Ga yanda bayanin yake. Talauci da yunwa da aka sa 'yan Nijar ciki ba na Allah da Annabi ba ne ba, ba wai kaddara bace ba, ba talauci ba ne na Allah da Annabi. Talauci ne na zaluncin shugabanni da tsarin mulkin Turawan Faransa da suka hau da makaryata bisa tsari. Makaryatan suke zamna akan tsarin, dole sai an zamna cikin talauci da yunwa don a dinga barace-barace. Niger ƙasa ce wadda shekaru 60 ake cikin yunwa da talauci, ba a taɓa yita daga gare ta ba. Ƙasar an ce tana da arzikin uranium, tana da arzikin man fetur, tana da arzikin zinariya, tana da arzikin charbon, tana da arzikin girman ƙasa, tana da arzikin yawa. Kuma al'ummar ƙasar ba su da yawa, ba su taka kara sun karya ba, amma suna cikin talauci da yunwa. Matasan ƙasar kaso 70% ba ƙasar suke zamana ba, wasu na Algeria, wasu na Ghana, wasu na Nigeria, wasu na kuma Libya. Duka wannan talauci ne da yunwa ta hana zama a cikin ƙasar. Shugabannin duk wanda ya zo ƙarya da yaudara da yi ma Turawan yamma aiki da 'yan siyasa da suka ci amanar mutane da tsarin da ake hau da mutane kan shi na dole sai an zamana cikin talauci da yunwa har duniya ta naɗi. Yau 'yan al'umma duka suna kallon ku suna muku dariya, duka mutane suna kallon ku suna ganin ba ku san abin da kuke ba. Wai shugabannin da ke mulki mutane ne ko masu hankali ko dabbobi ne? Shugabannin da ke mulkin ƙasar Nijar mutane ne ko dabbobi ne? Akwai zuciya cikin zuciyarsu, akwai zuciya cikin gabansu, ko dai an haife su mutane ne da ba su da zuciya? 'Yan Nijar shekaru 60 ake kuka ana cikin yunwa da talauci. Wannan ƙasar ƙasa ce wadda aka zana daga cikin ƙasashe a Afirka, tana cikin ƙasashen da suke da arziki, amma arzikin yana ga hannun azzalumai da matsiyatan Turawa, ba a san inda yake tafiya ba. Tsarin ƙasar tsari ne na mulkin fir'aunanci, mulki na zalunci. Dole sai ka biya wuta, dole sai ka biya ruwa, dole sai ka biya tax, dole sai ka biya impôt, dole sai ka biya duk wata tara cikin zama cikin ƙasar. Duk abin da za ka yi sai ka biya kuɗi, kuma cikin kuɗin ba cikin ƙasar kake samun kuɗin ba. Wannan tsari ne wanda muke ƙalubalanta tun daga waɗanda suka fara kawo shi har zuwa na yau, ba a sauka daga shi ba. Tsarin da Faransa ta aza ƙasar, duk wani shugaba da ya zo zai ce muku ya canza tsarin, amma ƙarya ne, ba abin da ya canza. Tsarin barace-barace da talauci da yunwa da suka hana zama mutane cikin ƙasarsu. Nijar ce kawai ƙasar da ake gayi wajen arziki, amma al'ummar ƙasar suna cikin talauci da yunwa. Wani ɗan masana aka tambaye shi, ɗan jarida da ya zo lokacin mulkin President Bazoum, me kake gani a cikin ƙasar Nijar game da arzikin da ake gayi? Yace shabu fakiran jiddan, wai matasa matalauta ne na ƙarshe a duniya. Matasa ba su da kodala. Ƙasar ya ce ba abin da ke da kwai sai shara, ba ta ginu ba, ba arzikin ƙasar ba a san inda yake tafiya ba. Wannan 'yan Nijar, in kun yarda ma, in ma ba ku yarda ba, ga abin da ke da kwai. 'Yan uwanmu da ke bara a ƙasashen waje, muna kiran ku dan Allah ku dawo gida ku yi bara. Ku dawo a Niger, ku je Yamai, ku je gidan shugaban ƙasa, gidan premier minister, gidan duk wani babba, ku cika Niger da yawo, ku cika Niger da bara. Ba matsala ne ba, ba mu da damuwa da ku, amma ku dawo gida ku yi bara. Wannan shugabanni, in kun ga dama ku gyara, in kun ga dama ba ku gyara, in kun ga dama ku yi yanda kuke so, in kun ga dama kar ku yi, ruwanku ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.